Ba mu magani a asibiti. Yanzu yau nake jin wani report a wani gidan rediyo. Akwai wasu ƙauyuka wajen guda biyar a Ɗanbatta Local Government. Asibitin haihuwa wajen shekara 20 kenan, amma yanzu an wayi gari banda jemagu a ciki da su tsaka, su kyankyaso, su ɓeraye shine a ciki. Babu waɗanda ba su karɓi haihuwa, babu likitoci. Wai gaba ɗaya ma aikin na awa 5 suke, idan ka wuce awa 5 shikenan. Mata da yawa sun mutu kan su je daga wannan ƙauyen nasu su fito zuwa asibitin Ɗanbatta. Da yawa wasu sun rasa, an rasa uwar, an rasa jaririn. Kuma gwamnatin Kano ta ringa ƙaryar cewa wai tana taimakon lafiya, tana taimakon al'umma. Kaga wannan ƙarya ne. Waɗannan mutane sun ƙaryata gwamnatin jihar Kano, domin baki da baki aka ɗauko report ɗinsu suna cewa abin ya ishe su. Yanzu abin da suke buƙata kawai zuwa ƙauyen nan a gyara musu wannan asibiti, ko ma inda dama a rushe musu, a yi musu asibitin karɓar haihuwa. Abin ya ishe su, sun rasa matayensu da yawa, sun rasa jirajirai da yawa, saboda idan ka je a kulle yake. Duk lokacin da aka ce ƙarfe 3 ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 8 na dare, to shi kenan, domin an ce gaba ɗaya asibitin ƙarfe 3 ake rufe shi, awa 5 suke yi kawai. Shi ma awa 5 ɗin fa ba likitoci, kai daga ƙarshe ma an rufe asibitin gaba ɗaya. Amma gwamnatin Kano ta ringa ƙarya tana yaudara cewa tana ba da magunguna a asibiti, tana gina asibiti. To waɗancan mutanen na Ɗanbatta Local Government sun ƙaryata gwamnatin jihar Kano.
To amma ai magana ce ta ita ma zuwa ta yi watakila ta tarar da wannan, tunda shekara 3 kurum gwamnan nan ya yi akan kujera.
Domin ga halin da suke To da tattara ba ta gyara. Shekara 3 gwamna ya karɓi kuɗin da wani gwamnan kamar Ganduje sama da shekara 7 bai karɓi wannan kuɗin ba a shekara 3. Kai sama shekara 8 da Ganduje yi bai karɓi kuɗin da wannan gwamnatin ta karɓa a shekara 3 ba. Ina kuɗin yake? Kuɗin ba na jama'a ba ne? Don me ba za a fito a tabbatar da biyan buƙatun talakawa tun da kuɗin su ne ba? A sai abin da suke so. Duk harkar da ba za su ga cewa buƙatar su ta biya a kanta ba, ba za su mai da ita serious ba. Yanzu wannan gadojin banzan mai amfanin su a wajen talaka? Mu abin da muke buƙata a jihar Kano, ruwan sha, magani a asibiti, sannan more kayan more rayuwa, mutanen ƙauye a ba su takin zamani, a ba su komai mai kyau. To yanzu za ka ga cewa takin zamanin ma da gwamnatin ta ce dukkan manoma su biya rabi, to takin zamanin na banza ne, ƙasa ce a ciki tare da duwar watsu. Ina tabbatar maka.
Ka je ka siya ne?
Ni akan me zan saya tun da ni manomi ne? Amma an kai local government ɗina gashi nan ba mai sayi. Ni yanzu da sai wannan buhun takin naira 28,000 a kasuwa, ƙwarin sai kwano biyu original zai mun amfanin da wannan buhun takin banzan wannan yake da ƙasa da tsakuwa, babu komai a cikinsa. Idan ka je ka zuba a gindin bush, a gindin wannan, a gindin shuka, idan ba shuka ta riƙa ba, wannan ƙasar da wannan tsakuwar shine zai dandaɓe ta, ba za ta fito ta girma da yawa ba. Kuma sun ce rabi za a biya, amma yanzu idan ka je kasuwa ko tirela nawa kake so, wallahi a naira 28,000 za ka saya. Amma ta zo tana ƙarya, tana yaudarar mutane wai ta ba da tirela 150. A tirela 150 watakila ka samu takin, watakila idan an rereye ka samu kamar guda 50, kuma 50 ɗin ba mai kyau ba ne. Don haka magana ce ta yaudara. Mu yanzu gashi na lokacin gama ɗinmu ba mai saye. An ce To ni da ina fa, ni fa manomi ne fa, wa zai gaya min harkar noma?
Wai zuwa kai ka gani sun ƙi siya? Eh, amma ai watakila su mutanen suna murna da wannan sauƙaƙa musu
Ba sa munna, Alhaji, saboda ba taki ne na kirki ba. Ka je ka sai kwano ɗaya, wallahi ya fi wannan rabin buhun amfani a jikin abin nan. Kuma an ce wai da rabi za a biya. To rabi kaga kenan ana sayarwa 28,000 a kasuwa. Su kuma yanzu sun zo da ai da ca aka ce buhun ba 40,000 ne suka ce ko nawa, ka biya 20,000. To yanzu a kasuwa ma 28,000 ne. Gwamnatin Kano ta yi wa talakawa ƙarya, ta yaudari manoma, ta ce za ta ba su taki, kuma takin na banza, wannan bai da kyau. Original taki shine takin da Barau yake ba al'umma. Amma wannan takin na gwamnati buge ne, ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi, ba takin kirki ba ne. Kuma an zo duk an bi kafofin yaɗa labarai da 'yan koransu da jaridu da wane ne cewa ta ba da taki buhu 150.
Idan da abin kirki a cikin wannan gwamnatin, buhu 150.
Tirela dai ko?
Tirela 150. Wallahi a local government 44 abun kunya ne ma ta fito ta gaya wa mutane. Amma saboda jami'an gwamnatin ba su da kunya, suke fitowa suke cewa wai sun taimaki talakawa, wai a biya rabi. To buhun madindi 28,000 ne, je ka kasuwa ko tirela nawa za ka samu?
Amma kwamanda, wannan maganar da kake yi, wani ba zai kalli cewar kurum saboda kana hamayya da tsarin gwamnatin ne yasa kake faɗin haka ba, tunda har yau ba a ji ko da mutum ɗaya daga cikin irin waɗannan manoman sun zo sun ce su wannan taki da aka kawo musu bai yi musu yadda suke so ko kuma ya yi tsada akan kuɗin da aka sa ko abu makamancin haka ba.
Munafukai ne, 'yan koren gwamnati ne, ba za su iya faɗa ba saboda za a ba su wani abu ko a ba su takin kyauta. Munafukai ne, ba za su fito su faɗa ba. Shiru za su yi, irin mu a bakin mu za ka je saboda mu ne manoma na kirki.
Local government ko in ce ƙananan.